Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kullum ina magana, misali sunana Hassan Ma'azu Yancibi, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. So muna magana especially misali abin da ya shafi harkar shugabancin ƙasa. Kamar yadda nake faɗi, kowa ya gani da ya san akan wa zan yi magana. Akan wanda zan yi magana shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine nawa, shine wanda ya kamata in jajirce mawa, saboda mutum ne mai kishin ƙasa, kuma mutum ne mai son cigaban ƙasa, kuma mutum ne mai son talaka, kuma mutum ne mai son ya ga ƙasa ta zauna lafiya. Domin ƙasa ta zauna lafiya, talaka zai samu kwanciyar hankali. Amma da zarar ƙasa ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya, to akan talaka yake ƙarewa. To saboda haka, kamar yadda muka jajirce a gwamnatin nan da aka kawo, ba dare ba rana muke zuwa cikin gari, Eagle Square da sauran gurare, muna rally akan lallai sai Baba Buhari da ikon Allah ya kawo matsayin shugaban ƙasa, kuma Allah ya kawo shi. So kuma yanzu haka muke jajircewa akan maganar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wa'ansu suna cewa dama haka muka jajirce akan misali da Buhari. So saboda haka yanzu mun koma kan Kwankwaso, muna so a zaɓe shi, shi ma irin na Buhari. Abin da nake so ko da yaushe mutane su sani, halayya ba ɗaya ba. Baba Buhari, ko lokacin da muke wannan kamfe, wa'anda suka san waye shi sun gaya mana mu daina ma, in ba haka ba ma da ƙafan mu mun gudu daga Najeriya. Sun faɗa mana abinci sai yayi wahala da sauransu. Muka jajirce dai dole sai mun kawo shi mai gaskiya. To saboda haka mun zo kuma misali mu kanmu mun gane kuskuren mu, kuma mun gane abin da aka faɗi mana gaskiya ne. Aka ce abin da babba ya hango, yaro bai isa ya hango shi ba, ko da taka wani abun nan misali da ake cewa komai. So haka ne. To abin da ya sa muka zauna muka yi deciding, muka duba muka gani a ƙasar nan babu mutum wanda yake kishin talaka, wanda yake son talaka, wanda yake son ya ga talaka ya ci gaba, ƙasa ta ci gaba, al'umma sun samu kwanciyar hankali irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda mun duba record nashi a matsayina ɗan jihar Kano, ɗan Najeriya, kuma muka duba record nashi wanda na san waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga mulkin da yake hawa, duka yana hawa ne don talaka, kuma yana hawa ne don talaka, sannan talaka ya samu jin daɗin rayuwa, sannan 'ya'yan talaka su samu ilimi mai kyau. To saboda haka na jajirce ko kuma muke jajircewa akan cewa lallai wannan lokacin gyara ne za a yi. Idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo, matsayin gyara ne za a yi a gwamnatin da suka wuce baya. A wannan lokacin ne za mu gane lallai mun yi kurakurai rashin zaɓen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a baya, 'yan Najeriya da ba su yi ba. To saboda haka yanzu muke jawo hankalin 'yan Najeriya a kan su zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan za su san cewa lallai abin da muka faɗa musu gaskiya ne. Amma magana wannan gwamnati da muke ciki, mun yi kuskure mu duka gabaki ɗayan mu. To saboda haka muke so ya za a yi, a yi gyara, a samu zaman lafiya a ƙasa, mu samu kayan more rayuwa, yaran mu su samu ilimi mai kyau, mu samu asibitoci mai kyau, mu samu makarantu masu kyau, mu samu hanyoyi da kayayyakin more rayuwa, abin da ya shafi wutar lantarki da hanyoyin da sauransu, da madamai na noman rani. Har gobe ina nuna muku cewa lallai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wa'annan abubuwan da su ke kwana kuma da su ke tashi akan talaka. To saboda haka idan muka zaɓe shi, in Allah ya yarda za mu cimma burinmu, kuma shi ma zai cimma burin shi na cika ƙudurin shi da yake zuciyar shi. To saboda haka nake jajircewa. Wani zai san wai zai ce bai taɓa ma sanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan baka san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, kaga wannan? Wannan shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka sani. Wannan shine gwarzona, gwarzanka, gwarzanki a 2023, ka fito ka zaɓe shi a matsayin zaɓen, a matsayin shugaban ƙasa. Wannan shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka fito ka zaɓe shi a 2023. Ki fito ki zaɓe shi a 2023. To saboda haka za mu samu zaman lafiya, yaranki za su samu ilimi mai kyau, za su samu kulawa wadda ta cancanta a matsayinsu na 'yan ƙasa. To saboda haka nake jawo hankali 'yan Najeriya, 2023 kar da mai ƙasa a gwiwa, mu fito mazanmu da matanmu mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ni ne naku. Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Allah ya sa kuma muna raye.